Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Saboda halin da ƙasa take ciki, don mu yi ainihin roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana zaman lahiya da kwanciyar hankali. Sannan kuma za mu yi sallar magariba da lisha'i, a cikinsu muna karanta alƙanut, sannan kowa daga cikin mamu zai ce amin. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya nuna 'yan ƙasa, mu 'yan ƙasar Nijar, 'yan ƙasa ta Nijar, taimakon addinin Allah da neman zaman lahiya da kwanciyar hankali wajibi ne akan dukkan ɗan ƙasar Nijar, kowa da kowa ya nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali da addinin musulunci ya ci gaba. Tunda Allah da kansa a cikin suratul Anfal yana ce muna: wala tanaza'u fatafashalu wa tazhaba rihukum. Ku ƴan uwa musulmi, kar ku yi jayayya tsakaninku. In kuka yi jayayya, al'amarin naku za ku watse. Sannan in kun watse, kun ka zama daban-daban, ƙarfin ku zai tafi sa ba ku da ƙarfi. Kenan saboda haka muna neman haɗin kai ne ga dukkan ƴan uwa musulmi na ƙasar Nijar gaba ɗaya, mu zama tsintsiya maɗarminki ɗaya, mu hiddo mu nuna ma duniya ƙasar mu cikin halin da take, mu roki Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi, shine zai iya hiddo mana ƙasar mu cikin halin da shiga ciki, ya taimaka ma waɗanda ya ba jagorancin ƙasa, kuma ya kama musu akan tsaron lahiyar ƙasa da ƴan ƙasa, da ƙasa ta zama lahiya, ta kwan lahiya, ta tashi lahiya. Don haka ne muka gayyato wannan wa'azi, kuma gaba ɗaya malaman ƙasa na Nijar, manya-manyan malaman na wannan ainihin ƙungiya ta Raida, wadda ta haɗa ƙungiyoyi guda takwas, duk ainihin malaman sun haɗu saboda mu yi addu'a don ƙasarmu ta zamana lahiya, ta kwan lahiya. Kuma za a yi addu'a ta cikin alƙanut, mamuna cewa amin. Da haka wajibi ne akan dukkan ɗan ƙasar Nijar, kowa da kowa, kuma mun dunkule mun zama abu ɗaya, ba ainihin wato wani ni ne wani kaza, ni ne wani kaza. Wajibi ne akan dukkan nan ƙasa mun zama abu guda, da manya-manyan malamai da almajirai. Wato muna son mu haɗu wuri guda, kowace ƙungiya daga ƙungiyoyin Nijar, don a taimaka ma addinin Allah, a roƙi zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan shine makasudin kiran wannan wa'azi, insha Allah.
A ci gaba da ba majalisar koli ta sojojin da suka hamɓarar da hukumomin jamhuriya ta bakwai goyon baya, a ranar yau ɗin nan al'ummar unguwar Sagace da ke nan cikin birnin Yamai ta shirya wata ƙasaitatta zanga-zanga a cikin lumana.
Sojawan da suka zo, kar su yarda wani menace na CEDEAO, ba mu zancen CEDEAO. Abun da muke so, ƙasarmu muke so, kuma muna nema ma sojawanmu waɗanda nasaru base militaire, muna son su yi ta cikin ƙasar Nijar. Arzikin ƙasa muna so ya zamna cikin ƙasarmu. Muna fata kuma sojawan da suka zo su yi ƙoƙari duk yadda za su yi su mai da mutane uwa ɗai uba ɗai. Abu ne wanda muka sani da, amma bayan shekara 10 wani abu, an zo an raba mutane, an zo ana wasu abubuwa wanda bai kamata ba. Muna son sojawa su yi ƙoƙari, ɓannar da an kai duka su share muna wuri, justice ta tsaya da ya kamata. Likita babu magani, a sa magani likita. L'école akwai wuri da yawa, région Tillabéri shekara nawa babu karatu. Muna son kwanciyar hankali ya zamanto sun tsaida shi cikin ƙasar ga. Don muna fata ma Abdurrahman Tchiani président, Allah dai ya kama mishi, kuma duk wani CEDEAO da zai kawo wani magana shi a sabka ba wani, wannan babu zancen shi. Kuma arzikinmu na ƙasa, muna da arziki, ba mu nan ga na ciki, nasaru kenan ga wani cikin arziki. Ga gaske ga mutanen Niger, matasa babu aikin yi. Don kullum muna cikin kuka. In ka ci kullum da sai ka ci abinci, da mace ba ka samu abinci. Don ku sojawa, arziki Allah ya ba mu cikin ƙasa, muna fata muna kama musu ko 100% yadda an kai shi duka région na Niger, neuvième région diaspora an yi shi, kowa ya nuno goyon bayan shi ga waɗanga sojawa namu. Muna fata mu jama'a da ke bayan su mun kama musu baya, muna fata su tsaya su dibi ƙasa, tun da aikin ƙasa na ɗan ƙasa ne. Mun tabbatar da Abdurrahman Tchiani Niger ne 100%. Ciwon Niger sai ɗan Niger. Don duk inda akwai wani matsala, labusan kan labize irkoy mir gaksinai. Allah ya kama muna, Allah ya ɗauki Niger sama. Duk wanda zai kawo lale abu, Allah kai ya ba sa'a.
A can Doso kuma wata ƙungiyar farar hula ce MNSP ta shirya wata zanga-zanga a cikin lumana domin ita ma ta nuna goyon bayanta dangane da matakin juyin mulkin da sojoji suka yi a cikin ƙasar nan. Ga dai ƙarin bayanin da suka yi game da dalilan da suka bayar na kawo goyon bayansu ga sojojin.
Wannan taro da muka taudo tun daga jihar Yamai, mun ji daɗin shi, kuma kun nuna kuna son ƙasar ku. Ba taro ba ne na Tani, ba taro ba ne na Tumba, ba taro ba ne na soshi, taro ne na duka ƙasar Nijar, na duka mai kishin ƙasa, na duka mai son ƙasa. Abin da ya kawo mu guda ne. Wannan taro mahalarta shi saboda mu kawo goyon bayan mu. Mu kawo goyon bayan mu bisa kan ƙasar mu za ta wuta daga hannun Turawa. Bisa kan ƙasar mu za ta wuta daga kumiya da take ciki. Balle babbar kumiya ita ce bauta, ita ce talauci, ita ce cin hanci. Babbar kumiya ita ce abun da aka sani kullum da tun shekaran jiya da jiya da yau da gobe ma, in ba yanzu da Allah ya kama mu wannan rana ba da sojawa, ƴan uwan soja suka ɗauko lokaci suka tsaye da wannan al'amari. Mun sha wahala, ɗan Nijar ya sha wahala. Yanzu Allah muke tsammani, Allah ya kama mu cikin wannan yaƙin. Duk wanda baya san ƙasar Nijar, Allah ka tsara mu shi. Mun rantse da Allah, wannan yaƙin da muka kama har mutuwar mu. Mutum ya kama hanya ya so ƙasar wannan, ko mutum ya bar ƙasar wannan, amma mu mun zo da zuciya guda, a cikin jinin mu yake, saboda a Nijar ya kaye mu, nan ne gonar kakannin mu, nan ne gidajen mu, kuma za mu yaƙi duk wanda baya san Nijar har ƙarshen ranmu, sai dai jinin mu wannan.
Al'ummar garin Kyautama da ke cikin jihar ta Doso ita ma ta shirya wata zanga-zanga a cikin lumana domin bayyana goyon bayanta da kuma ba da haɗin kai ga juyin mulkin da sojojin suka yi. Ga dai ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga ya yi game da dalilan suna yin haka.
Al'umma karkarar Cota gaba ɗayansu mu huto, mu duka gaba ɗaya mun huto don mu ba da goyon bayanmu ga wannan majalisa ta ceton ƙasa wadda aka yi sani da CNSP, wadda General Abdurrahman Tchiani yake jagoranta. Ya lura da al'amuran da ya ƙasa basi ya kama jikin shi. Mun ka huto gaba ɗaya mu don mu ba da goyon baya ga wa'annan sojawa 100% don su huda mana ƙasarmu a cikin halin da ta shiga, halin ula ila'i, halin da ta shiga na ƙaƙazani. A ƙarshe mun yi tir da Allah wadai, mun yi tir da Allah wadai da ƙasar horon shi da ECOWAS wanda aka ce ma sai da yawo, wanda suka yi maƙarƙashiya da a tarwatsa ƙasarmu ta Nijar. Ba mu yarda a tarwatsa ƙasarmu ta Nijar ba, mun ce Allah ya yi su. Muna jinjina da goyon baya ga ƙasarmu ta Nijar da CNSP da ƙasashe wanda ke goya mana baya, wanda suka ce bu su yarda da tarwace ƙasar Nijar ba. Muna ba su goyon baya kuma muna musu jinjina.
A can Damagaram kuwa haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hula ne su ma suka shirya zanga-zanga a cikin lumana a ƙoƙarin da suke yi na ba sojojin haɗin kai da goyon baya dangane da wannan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Kasu Muntari ya aiko da wannan rahoton domin ƙarin bayani daga can Damagaram ɗin.
Ma'anar wato wannan sanarwa da gungun wato matasa 'yan kasuwa na nan jihar Damagaram suka huɗu a ƙarƙashin inuwar ƙungiyar nan da ake kira da suna INPGC da kuma ƙungiyar wato masu aiki a otel-otel da ta ɗiya mata da 'yan kwangila da sandika na masu aikin kabu-kabu ko kuma a daidaita da 'yan sufuri. Ma'anar wato wannan sanarwa shine na kawo goyon bayan su 100% zuwa ga majalisar soji ta ceton ƙasar nan wato CNSP a ƙarƙashin jagorancin General de Brigade Tchiani wato Abdurrahman. Sannan kuma sun nuna rashin jin daɗin su da irin waɗansu tabiyoyi da waɗansu abokan hulɗa da ƙasashen waje ke yi don kawo ma wato ƙasar nan hari ba gaira basta ba.
Daga da wani lokaci da ake ciki shine kungiyoyi na jihar Damagaram gabaki ɗaya suka haɗu bisa kan wannan tahiya da suka ga mai albarka ce, kuma an fita daga cikin wani ƙarni. Saboda haka shine suka ba da gudunmuwa da goyon bayansu gaba da wannan gwamnati mai ci. Kuma Ubangiji ya rabbil alamina, muna roƙon Allah ya ba su ikon ƙarhi ya ƙara kama musu wannan tahiya da ake. Allah ka bashi ƙarfin gwiwa, ka taimake shi tare da makarraban shi wanda suke tare da shi, ka ba ƙasashen da suka goya mishi baya daraja da albarka, ka kare musu ma ƙasashen su.
Muna neman ƙungiyar sai da yawo da wani hukunci suka ma Nijar baiwa hukumta ƙasa, kuma ku ce kuna neman sulhu da ita. Mu ba mu ga wani laifi da aka ma mutane a cikin wani abu. Yanda muka san ana yi irin wani abu, tun kafin a sa sanction ake zawa a yi magana da mutane. Mutanen da masu amsa mutane ne. In su sun zo su sai da yawo, bai kamata sa sanction kin nan ba. Kenan in har sulhu suke nema tare da ƙasar Nijar, ya kamata a ce duk sanction da suka sa su yi levan shi, su hidda shi gaba ki ɗayan shi. Tukwana kuma su nemi ƙasar Nijar da cewar tunda ƙasa ce kamar kowace ƙasa. Su tukwana su zo su nemi su zo su zamna su ga wani irin sulhu ne za a yi tsakanin su mahukuntan ƙasa da su ECOWAS.
Mu sanar da ku a ƙarshe, wannan gungun ƙungiyoyi daban-daban na da niyyar kuma nan gaba za su shirya wata tafiyar jerin gwano a nan cikin wato birnin Damagaram domin ƙara nuna goyon bayansu ga majalisar sojoji ta ceton ƙasar nan CNSP a ƙarƙashin jagorancin wato General de Brigade Tchiani Abdurrahman. Wannan kwa domin ƙara tabbatar musu da goyon baya da kuma ganin wato ƙasar nan tamu ta samu kwanciyar hankali mai ɗorewa.
Daga nata ɓangare, ƙungiyar M Sosando reshen jihar ta Damagaram ta shirya wani kasaitaccen taro domin wayar da kan jama'a akan maye-mayen dalilan da ma suka jawo juyin mulkin da sojojin suka yi. Ga karin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ta M Sosando reshen jihar ta Damagaram ya yi wa abokan aikinmu a can Damagaram din.
Yau kuna gani yanda yawo ta yi gungu da sauran ƙasashe na yamma suke neman dole sai sun hargitsa mana tahiyar ƙasarmu. Kuma kana gani a jihar Tilaberi yanda hukumomi suka yi to suke magana, suna labarai da horon shi tana zuwa tana kai ma sojojin mu hari. Kenan duk abin da ake nema nema ne za a yi, ya ne za a yi a hargitsa ƙasar Niger dan kawai cimma wata manufa tasu daban. Shi yasa sai muka yi wa dabara, muka sa tare da abokanninmu da gwagwarmaya wanda kuke gani duka, muka ɗauki wannan abun gangami na magana, muka bi lungu-lungu na jihar na cikin garin Damagaram, muke sanar da mutane da cewa na farin sai da yawo mota ce wadda tukinta horon shi ke tukata. Wannan su gane duk abin da suke nan ga kitsawa yau, duk ɗarama-ɗaraman da suke, a'a, ba dan su zo su ka demokradiyya ba ne ba. Magana da suke nema ba wani abu ba ne, nema ne suke ya ne za su yi su haddasa rikici tsakanin ƙasashen Afirka. In suka haddasa rikici tsakanin ƙasashen Afirka, yanzu su za su yi amfani da wannan damai, suna zuwa suna ka taimako, kuma can gehe za su hita su dinga kwasan arzikin Nijar, suna hita da shi suna kawo ƙasashen su. Bakin demokradiyya kenan. Saboda abin da ya samu ka faɗa kanan, in ka dibi ƙasar Libya yau, haka nan Libya na zaman ta lahiya lau, suka tashi suka ce a yi demokaradiyya, a yi demokaradiyya, suka horon shi ta tashi ta gangamo ƙasashe, ta kulla da Amurka, ta kankwara da wani, duk ta kawo ƙasashen na aka zo aka yaƙi Kadafi, aka kashe shi. Yanzu muna kallo ya demokaradiyya ta kawo. Yanzu ƙasar Libi ba a ce mata ƙasa, hargitsi ne. Su kuma a cikin wannan hargitsin sun samu suna ta ɗiba dukiya suna kaiwa ƙasashen su. Kenan duka 'yan Nijar, duk wani ribabban ɗan siyasa ko wani wanda yake ne mai kare tuwon shi ya hito ke nuna muku a wanga kare inci da za a yi, a gashi gashi demokradiyya ce ake so a kare, a kama ƙasa hari, kar ku yarda da shi, kuma shi tir Allah wadai da ane shi, kuma da mushi ane shi.
Al'ummar Namaro da ke cikin jihar Tilaberi ita ma ba a barta a baya ba dangance da juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Ta haka ne ta shirya wani ƙasaitaccen taron gangami inda a ƙarshe ta fitar da sanarwa kamar haka.
Yau muna le 13 août 2023, gudumar Namaro, kwamitin Namaro, maza da mata sun hito da fifi don su kawo goyon basu ga sojojin ta ƙasar mu ta Nijar, wato CNSP. Yau cire da muke ma sojojin mu ta ƙasar mu ta Nijar kasu zuwa da baya. Al'umman Namaro, Lerjon Tilaberi, departamentin Kolo, muna tare da ku 100%. Kuma cire da muke ma Faransa, a yau muna son kahin wata guda ko sati ɗaya ƙasar Faransa ta tarra nashi nashi ta bar mu na ƙasar mu. Muna kira ga shugabanmu na Cani na cewa al'umman Nijar maza da mata muna bayan su, kuma mun za mu kawo musu kuɗin mu 100%. Yau garin Namaro, kwamitin Namaro, mun gode ba matasa da mata, uwayenmu da ubanninmu wanda suka hito da fifi dan kawo goyon bayan su 100% ga sojojinmu ta Nijar. Sanin kowane jihar Tilaberi.
Ba mu da kwanciyar hankali. Muna da talibai wanda suka 8,000 da wani abu ne ba su da karatu. An ruhe école na Tilaberi ba su da iyaka. An kori uwayenmu, an kori babanninmu, an kori mukanninmu. Yau zaman laya za ta dawo a Tilaberi. Don haka ba za mu koma da baya ba. 'Yan Nijar, mazanmu da matanmu, lokacin da ake kase mu 'yan uwanmu a Tilaberi, ina Faransa take? Ina sai da yawo suke? Lokacin da ake kori mutane Anzuru da Zarmaganda, ina suke Faransa da sai dawo? Suna nan. Muraicen Allah ne. Muna cire babban murya zuwa ga shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara ya sha da baya da mu Nijar kaya kashe sojan mu, sai an kashe mu matasan Nijar. Insha Allah ka ne mai sai an kashe matasan jihar Namaro, kwamitin Namaro. Ba za mu yarda ba, kuma za mu sha da baya. Allah ya ba mu nasara. Vive le Niger. Merci beaucoup.
Daga nasu ɓangare, matasa na garin Bani Bangu a cikin jihar ta Tillabéri har ila yau su ma sun shirya wani taro domin kawo goyon bayansu ga majalisar koli ta sojojin da suka karɓi mulki a cikin ƙasar nan. A cikin sanarwar, matasan na Bani Bangu, kamar yadda sauran sassan ƙasa suka yi, su ma sun tabbatar ma sojojin da suka yi juyin mulkin ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani da goyon bayan su. Sannan sun ce a shirye suke su ba da haɗin kai da goyon baya ga duk wani ƙoƙarin da sojojin za su yi domin kare mutuncin ƙasar ta Nijar. Matasan na Bani Bangu sun yi Allah waddai da takunkuman da ƙungiyar yawo da kuma ƙungiyar UEMOA suka sama ƙasar ta Nijar biyo bayan juyin mulkin a matsayinsu na karnukan farautar ƙasar Faransa. Dalili kenan matasan suka ce a shirye suke su sadaukar da rayukansu don kare ƙasar ta Nijar daga abokan gaba da makiya duk inda suke, musamman idan har ƙungiyar yawo ta ce za ta kawo ma Nijar hari da ƙarfin soja. Game da waɗannan matakan da ƙungiyoyin yawo da kuma UEMOA suka ɗauka a kan Nijar ɗin dai, matasan na Bani Bangu sun ce sun yaba ma ƙasashen Mali, Burkina da Guinea Conakry saboda goyon bayan da suka ce za su ba ƙasar Nijar da zaran wata ƙasa ko ƙungiya ta ce za ta kawo mata hari. A wani fanni kuma, matasan na Bani Bangu sun yi kira ga sojojin ƙasar Faransa su fice daga ƙasar ta Nijar ba tare da bata lokaci ba. Sannan sun tabbatar ma sojojin da suka karɓi mulki a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata da cewa za su ba su duk wani goyon baya da haɗin kan da suke buƙata domin kare ƙasar ta Nijar daga duk wani wulaƙanci. Dangane da halin da ƙasar ta Nijar ke ciki, musamman biyo bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata, kamar yadda kuka riga kuka sani, ƙungiyar yawo ta ɗau wani mataki a cikin gaggawa na cewa za ta kawo ma Nijar hari da ƙarfin soja da zumar mai da tsofin magabata a kan wuraren su. To biyo bayan wannan mummunan mataki da ƙungiyar ta yawo ta ɗauka, cicce kuce dai ta yaɗu daga wannan wuri zuwa wancan, inda wata jita-jita da wasu kafofin yaɗa labarai na ƙasashen waje suka riƙa yaɗawa ke cewa ma 'yan Nijar da dama na gudu suna barin ƙasar don gudun kada harin da za a kawowa irin rugumutsin da zai iya kawowa a cikin ƙasar nan. To domin tabbatar da gaskiyar labarin, abokan aikinmu sun zagaye wasu tashoshi, maye-mayan tashoshin motoci na nan birnin Yamai. Ga kuma ƙarin bayanin da wani jami'i na kamfanin Nijar Transport ya yi musu dangane da halin da ake ciki a wurin.
Mu nan ga a wurinmu, mu dai kama wadda kuke gani, kamar mutane dai ko da yaushe dai suna nan da yawar suke, kama wadda muke da, babu wani sauyi gaskiya. Waɗanda ke gayi suna cece kuce, suna cewa mutane suna gudu suna barin gari, wannan magana ba gaskiya ne ba. Eh, paske mu muna samun ma mutanen da ke shigowa suna zakkuwa, suna cewa sun zo ma su kama, in ma yaƙi ne za a yi a yi, sun zo su kama. Mai mu babu wani shanjema wanda muke samun mutanen mu da haka nan ne, babu wani zancen shanjema na a ce wai mutane suna ta gudu suna barin gari. Wannan zance ba na gaskiya ne ba, mutane dai ne ke gaya haka nan. Kun dai gani dai, bai kai bisa an gaya muku ba, babu wani shanjema.
A can Tawa, wata yarinya ta rasa ranta, sannan kuma an yi asara mai ɗimbin yawa a cikin unguwanni da dama na birnin Tawa ɗin sakamakon ruwan saman da aka tafka a ranar Juma'ar da ta gabata. Sabon gwamnan jihar, Colonel Major Umaru Tawaye, ya zagaya domin ganin halin da ake ciki. Ga rahoton da abokin aikinmu Abdurrahman Isaka ya aiko mana daga can Tawa.
Dangance da ambaliyar ruwa da an ka samu kamar da bakin kwarya ranar Juma'a 11 ga watan Ogista na shekara 2023, kusan kimanin milimita 80, wannan shine ya yi sanadiyar faɗuwar gidaje da dama da hasarar dukiyoyi a cikin waɗansu anguwanni da ke nan cikin da'irar birnin Tawa, wanda sun ka hada da anguwar Geben Zogi kamar yadda kuke gani, inda ma wata yarinya 'yar kimanin shekara 2 ta rasa ranta. Abin ya faru ne wajen ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2.
Na rana. Da jin wannan labarin ne hukumomi na bariki da na gargajiya na wannan jiha, a kan gaba sabon gwamnan jiha ta Colonel Major Umaru Tawaye shi ta farko, nan da nan sun ka zabara domin gani da ido yadda lamarin ya kasance, inda sun ka kai gaisuwar ta'aziyar su da sunan shugaban kasa, shugaban mulkin soja General de Brigade Tchiani Abdurrahman, gidan su marigaya. Gwamna ya ba su magana da cewa su yi haƙuri da abin da Allah ya aiko, an yi addu'o'i na Allah ya ji kanta. Daga gefen Zogi sai tawaga gwamnan jiha ta kasance anguwar Ruga da Kuwait, can ma matsalar ruwa ce.
Ɗan uwa, kada ka manta, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai.
Ziyarar ƙarshe tafkin Babaye.
Magudanin ruwa an ce ko shekara nawa ne
Mun gode.